Yadda za ka samu coin guda 400,000 a mining na TapSwap ba tare da VPN ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da wata hanya da za ku samu coin guda 400,000 a mining na TapSwap ba tare da VPN ba. Kamar yadda aka sani, TapSwap mining ne wanda ake yin sa a Telegram, wanda mining ne da mutane da yawa suke ta rububin yin sa, ake kan yin sa a wannan lokaci. Wanda ana tunanin shine zai zama mining na biyu bayan fashewar wato Notcoin, kasancewar ya samu karɓuwa, kusan kowa yana gabatar da shi ko in ce yana gudanar da shi. Haka ne yasa kowa ya raja a kansa. Duk da dai ba abin tabbas ba ne akan cewa ya raja kowa ya raja a kansa, sakamakon irin tsare-tsaren da suke ɓullowa da shi na wanda yake nuna rashin yarda ko abin da zai sa a ƙi yarda da su. Amma duka hakan ba shi ne yake hana idan suka fidda abu mu yi ko kar mu yi ba. Saboda haka idan suka fidda abu, muddin bai danganci abin da aka sanya kuɗi ba, to za ka iya gabatar da shi. Don haka yanzu za mu shiga mu nuna muku yadda za ku samu coin nan guda 400,000 ta hanyar wato yin task ba tare da ka amfani da VPN ba. Saboda amfani da VPN zai iya zama matsala, kamar yadda suka sanar kan cewa idan kana amfani da VPN ko kuma sun samu wanda suke amfani da VPN, wasu kuma suna amfani da wani bot wanda ba nasu ba, suna tara musu coins, wanda an tara adadin coins mai yawa. Haka ne yasa ba su samu damar yin launch ɗinsa kamar yadda suka faɗa a ƙarshen wata ba, shi ne suka ɗaga abin zuwa wata na gaba. Wanda wannan dalilin ya sa masu amfani da VPN ko kuma sauya location a shiga, hakan zai haifar musu da matsala, domin za su iya banning ɗin account ɗinsu kamar yadda suka ce za su yi banning. Haka ne yasa dole a kiyaye. To amma yanzu ga wani task wanda suka fidda shi, wanda aka samu 400,000 ba tare da ka sha wahala ba ko an yi wani connecting da VPN ba. Da haka yanzu mu shiga mu fara. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma ka share domin wasu ma su amfana. Da haka yanzu da farko za mu shiga cikin TapSwap ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan kun shiga, sai ku zo ku shiga inda buɗe maka, wato sai ka danna wajen start now. Daga nan sai ka ɗan jira, zai buɗe maka wani wuri da kake ga, to kawai sai ka danna wato nan wurin. Bayan ka danna, daga nan za ka ga ya kawo maka ciki. To idan za ka yi task ɗin, za ka ga alamar wannan alamar jar ya fito, to yana nufin akwai task kenan a ciki. Da haka sai ka danna task. Bayan ka danna, to daga nan gashi wanda za su ba da dubu guda 400,000 kenan. Da haka yanzu sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, daga nan gashi nan za ka yi join na Telegram chat ɗinsu, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, zai kawo ka Telegram kamar dai nan, sai ka yi join wannan Telegram group ɗin. Daga nan sai ka yi back, sai ka dawo, sai ka danna check kamar haka. To zai ɗan yi sakunkuna, wato kusan sakan 30, sannan sai ba da dama ka yi claim. Sai ka dawo nan shi ma join Telegram chat, sai ka danna kamar haka. Bacin ka danna, zai kawo ka Telegram ɗinsu, wato nan kenan, sai ka je ka yi join. Idan ka yi join, sai ka koma da baya, shi ma sai ka danna check kamar haka. Bayan ka danna check, to daga nan sai ka ɗan jira su ɗan kammala wannan sakan 30 ɗin da za su yi. Kowanne idan ya kammala, kamar dai yadda aka saba kowane wato claiming ɗin nan, in an yi claiming kowanne, to haka ake. To daga nan kawai sai ka danna check kamar haka, za ka ga ya sa maka ok. To sai mun ƙara jira ya ɗan ƙara ya ɗan yi. In kuma ka ga bai yi ba, sai ka ɗan sake dubawa ka gani ko join group ne baka yi ba ko matsalar network ne haka. Amma idan ya ɗan yi, sai ka ɗan bar shi. Yanzu misali kamar wannan na ƙasan, za ka ɗan bar shi ya ɗan sakunkuna haka, sannan sai ka danna check. To in dai ka danna, za ka ga yayi. Saboda haka za mu jira ya kammala wannan. To misali yanzu gashi za mu jira. To dai ma ya ɗan sake jira dai. To haka dai yake. Waɗanda dai suka san yadda ake irin wannan task ɗin sun riga da sun sani. Idan ma bai yi ba, to za a ci gaba da gwadawa har sai ya yi. So gaskiya bai yi ba, amma dai tunda dai ga wajen nan, to sai a ci gaba da gwadawa. Yawwa, akwai alamun gaskiya ba su yi verify na wato join ɗin da aka yi ba, haka ne ya sa wato in an danna check ɗin baya yi. To amma wannan ba abin damuwa ba ne, za ku na iya duba lokaci bayan lokaci, sai ana zuwa a yi. Tunda dai suka sako task ɗin, to akwai yiwuwar dole za a yi shi. Sannan ko in ce dole za su ba da idan an yi, kamar yadda dai suka saba bayarwa. Da haka ko da bai yi ba yanzu, kar ka damu, zuwa wani lokacin sai ka dai sake gwadawa. Kuma amfanin wannan bidiyon in sanar da ku yadda za ku bin wato a yin, ko da yanzu bai yi ba, to daga baya dai idan ka danna zai iya yi. Da haka wannan dai shine a taƙaice wato yanda za ku samu wannan coin guda 400,000 kenan a wannan mining na TapSwap ɗin. Yawwa, sannan sai magana ta gaba, akwai wata magana mai ɗan muhimmanci da ya kamata a ce mun yi ta game da shi wannan mining na TapSwap. Kamar dai yadda aka sani, TapSwap dai wannan mining ne da aka jima ana yin sa, wanda mutane da yawa suka sa rai a kansa. Kasancewar yana daga cikin mining da aka mai da hankali bayan fashewar Notcoin. Tun da Notcoin ta fashe, waɗanda ba sa yi ma da wanda ma ba su ma san mining ba suka fara shigo harkar. Da wanda ma suka sani da wanda ba su sani, kowa ya shigo harkar, kuma aka ƙwallafa rai akan wannan mining na TapSwap.
To sai dai TapSwap ya zo da wasu ɗan tsaiko ko in ce wasu ɗan ƙalubale wanda ya kamata a ce mun fahimce su kafin mu sa rai a kansa. A taƙaice dai shi mining ko ma wani iri ne ba abin da za ka sa rai a kansa 100% ba ne. Kada ka ba shi yadda 100% in dai ba gani kai ta tabbata ba. Kawai ka raba a biyu, kar ka ɗau burin duniya ka ɗora a kansa kana tunanin ai za ka samu wasu kuɗaɗe masu yawa ta sanadiyar mining. Mining ana samu amma kuma ana rasawa. Haka zalika za a iya yin mining ku yi watanni kuna yi, daga ƙarshe kuma abin ya zo ya zama ba gaskiya ba ko ya zama abin bai karɓi yanda ya kamata ba. Duk ana yi, akwai wanda suka jima suna mining sun riga da sun san wannan. To ga sabbin shigowa waɗanda suka fara kuma suka ƙwallafa rai a kai, shine abin da ya kamata ku sani, mining ba a sa masa rai 100%. Kada ka taɓa ba mining yadda saboda ba su da garanti, ba kowanne ne ke da garanti ba. Yanzu haka ana yin mining kusan guda 100, sama da 100 ma za ta yiwu ana yi. Amma yanzu idan ka duba 100%, wallahi bai fi a ce 30% ne waɗanda suke da garanti ba, sauran duk wahalhalun banza ake. To amma ta yaya za a gane haka? Ba za a gane ba sakamakon ba ilimin abin sosai. Da haka ya kamata a ce kada ka zage akan kowanne, kawai kai dai ka ci gaba da sabgoginka. Mining in ta kama ka yi, tunda shi ma bai fi kamar wani abu ne na lokaci ba, tunda kana iya hawa wato kamar TikTok, WhatsApp da sauransu abubuwa kana ɓata datar ka da lokaci. To shi ma mining sai kana yi, wanda idan ta fashe ka samu, idan bata fashe ba ma to kaga dai dama ba wai kuɗi ka sa ba. To abin da ya sa muka kawo wannan magana dangane da TapSwap ne da tsarin da suka fito da shi. Da farko dai TapSwap, idan ba ku manta ba, da a wannan wajen da kuke gani wannan rubutun, wato wannan wurin inda aka rubuta powered by community ko, to a da powered by Solana ne, wanda farkon fitowar TapSwap kowa ya tunanin a ƙasan suna da alaƙa da Solana, wanda sai da tafiya ta yi nisa aka samu wani tambaya game da hakan, ya tambayi Solana suka ce su ko ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da TapSwap, wanda hakan ne ya sa mutane da dama suka fara karaya a tafiyar TapSwap. Sannan kuma su ma kansu TapSwap suka cire wannan powered by Solana suka sa powered by community, wanda hakan ya sa gaskiya mutane da dama sun musu ganin wanda suka musu ƙarya a mataki na farko. Saboda idan za a kasa mutane gida 100, to kaso 60 daga ciki duk sun yarda da TapSwap ne saboda sun ga an ce daga Solana yake, wanda shi Solana kuma sanannen abu ne kuma yardajjen abu ne. Ganin an ce daga Solana yake ya sa aka yarda da shi. To daga bisani za ku ga yasa suka cire wannan wajen da ake connecting na Solana. Ai da akwai waje idan kuka shiga wajen task ɗin za ku ga wajen da ake connecting na Solana, wanda wasu suna tada hankalinsu akan ba su yi ba. To yanzu ma an cire shi gabaki ɗaya, babu shi. Saboda haka kaga babu buƙatar a ce sai ka yi connecting Solana saboda an riga da an cire shi. Sun cire shi ne sakamakon haka. To kun ga kenan wannan sun yaudare mu, ko sun mana ƙarya guda ɗaya, wanda hakan ta sa yardar da aka yi da shi, mutane yardar da suka yi da shi, na ga ya kamata a ce na fayyace wa mutane kan cewa kar a ƙwallafa rai a kansa, ko me zai iya kasancewa. Amma ba ina nufin za su gudu ba ne ko kuma ba za su biya ba, a'a. Amma dai ga yanayin abubuwan da suke faruwa don a sani. Don haka za ta iya fahewa, za kuma ta iya ƙin fahewa. Kuma za ta iya fahewa ta ƙi yin daraja, kuma ta iya fahewa ta yi daraja. Kawai dai mutum kar ya sa rai a kansa 100%, saboda mutane an ɗauki buri an sa mar ana tunanin zai ba da abin da ake so. So sai abu na biyu. Abu na biyu shine idan kuka duba kwanan nan suna sako wa mutane wani waje wanda idan kuka shiga nan wurin, idan kuka buɗe za ku ga wani waje ana sa X2, wato kamar times 2 kenan. Abin da suke nufi za su ninka ma, yanzu misali ina da wannan guda miliyan 100 da wani abun. To idan na danna times 2 ɗin nan za su ninka min shi ya zama guda, wato su ninka min ya zama 200 da wajen 90 da wani abu ko da 60 da wani abu. Ya zama kamar haka, sun ninka min shi sau biyu. To amma wani hanzari ba gudu ba, bayan connecting ne matsala ba, bayan ka yi connecting ɗin to kuma sai ka sa musu ton guda ɗaya. Wanda ton guda ɗaya ya kai kimanin kusan $7, wanda $7 kuma ta kai kimanin kuɗi ₦10,000. To a matsayinka na sabon ɗan mining, ta za ka zo ka sa 10,000 a ciki bayan baka faye ba, bata faye ba? Wanda wasu ma wannan shine farkon mining ɗinsu, wato TapSwap ɗin. Ganin yadda Notcoin ta fashe shine suka shigo TapSwap. To kaga kuma ka zo ka sa 10,000 baka ciri ko naira ɗaya ba. Da haka bana ba da sha'awar a sa, sai dai wanda ya ga zai iya kuma ya ga yana da hali kuma ya ga 10,000 ba komai bace a wajensa sai iya kasada ya je ya sa. Amma muddin mining aka ce a sa kuɗi, to gaskiya a fara rage buri a kansa, saboda wanda zai baka hanyar da aka samu kuɗi me zai da kuɗinka, duk da ba a san dalilin da ya sa suka yi hakan ba. Amma gaskiya sauran mining da suka tabbata babu wanda suke cewa a sanya wani kuɗaɗe. Duk da dai wannan ɗin ba wai wata hujja bace ƙwaƙƙwara, amma dai gaskiya mutum ba kuɗin ne da shi ba kuma yana ganin damar zai iya sawa, to shine sai ya sa. Amma in dai ba shi, gaskiya kada ya sa. To kun ga wannan abun ya sa mutane da dama hankalinsu kwata-kwata ya fara fita daga kan wannan mining na TapSwap. Baya da haka kuma sun sa lokaci ƙarshen wata, wato watan da ya fita, watan 5 za su yi, wato za a fara gabatar da abubuwansa. A haka ma suka zo suka ƙara cewa wai mutane sun yi amfani da bot, sun yi amfani da robot da waye da VPN da waye, an tara da yawa. Haka ne yasa ba su iya, za su bi su ƙone wa account mutane account ɗinsu da sauransu. To amma kuma sun faɗi hakan sai da.
Sai kuma suka fito da za su ninka ma. Kaga yanzu ko biliyan ne da kai, idan ka je ka biya TON guda ɗayan nan kimanin 10,000, sai su ninka ma shi. To kuma ina yawan da suka ce yayi a baya, an tara da yawa, yayi yawa. To kun ga dai abin da ya gabaki ɗaya dai a ce dai kawai wato za mu zuba ido dai mu gani. Saboda haka abin da nake so ku gane a nan, TapSwap kar a sa rai a kansa. Sannan kuma wannan bayanin nawa ba yana nufin wai ba za ta ɓahe ba ne. Kawai dai ya zama a rage burin da ake sawa a kansa, kada a sa buri, sannan kuma kada a sanya kuɗi. Kawai in dai mining ba free ba ne, kada ma a tsaya ana ɓata lokaci ana yin sa. In dai da ƙarya ce an sa kuɗi, kar ma mutum ya sa, sai dai idan wanda ya ga yana da halin da zai sa kuma ya ga wannan kuɗin ba komai ba ne a wajensa, to kaga shi wannan dan ya sa kuma ya asara ba komai. Amma wanda yake wannan kuɗi kuɗi ne mai yawa a wajensa, idan ya sa kuma bata kai ba, kaga asarar 10,000 sa kenan. To wannan dai shine a ɗan taƙaice, da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode. Ga wanda ba su fara ba, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan, wato description, a duba sai a shiga domin a je a yi rijista a fara mining. Allah ya ba mu sa'a.